Ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna marhabin da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na fatawa. Shirin da yake gayyato manyan malamai wanda suke amsa muku tambayoyinku na addini har ma da na zamantakewa. A yau Alhamis 24 ga watan Jumada Thani, wanda shekara ta 1443, wanda ya daidai da 27 watan 1 shekara ta 2022 na miladiya, inda ake gabatar muku da wannan shiri na ranar Alhamis a daidai ƙarfe 9 agogon Najeriya da Nijar. Ashe ba mu da Saudiya yanzu. A yau ma insha Allah, yawan masu kallo da sauraro, yau muna tare da babban bakonmu, babban malaminmu, babanmu a Sheikh Abu Suleiman Muhammad Suleiman Adam, limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, sannan kuma malami a jami'ar Kaduna wanda take jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, wanda shine yau bi idnillahi ta'ala zai amsa muku tambayoyinku. Amma kafin mu fara karanto da tambayoyinku, insha Allah za mu yi marhabin da Sheikhana Fadilatu Sheikh. Malam, muna marhabin da kai.
Jazakumullahu khair.
Barka da sake shigowa kai tsaye tare da masu Alhamdulillah.
Barakallahu fikum. To alhamdulillah, barakallahu fikum. Muna godiya ƙwarai.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Ta gama masu kallo da sauraro, haka kuma za ku iya kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook, musamman ma idan kuka sami matsalar wuta sai goma a wayoyinku na hannu saboda ci gaba da kallon mu. Sannan kuma za ku iya turo da tambayoyinku a shafinmu na Facebook ɗin. Muna fatan kuma 'yan uwa masu kallo wanda suke kira, idan suka kira, su ringa rage akwatin talabijin sai su ringa sauraren mu ta waya saboda mu ji su kai tsaye a cikin studio. Haka muna fatan 'yan uwa masu tambaya kuma idan aka yi tambaya a dinga takaitawa saboda a fahimci tambayar kai tsaye. Sannan layinmu na WhatsApp shi ma zai kasance a akwatin talabijin, shi ma za a dinga turo da tambayoyin kai tsaye. Bi'iznillahi ta'ala za mu karanto da su. To a yau bi'iznillah kafin mu fara karɓan wayoyi ko in ce mu buɗe layi, za mu fara karanto da tambayoyinku da kuka turo mana wanda muna da su ɗimbin yawa sosai. Don haka muna ƙara ba masu kallo haƙuri. Insha Allahu za mu ci gaba da karanto da tambayoyin duk da cewa ba ma samun karanto da tambayoyin duka su gaba ɗaya saboda yawansu. Malam, muna sake marhaban da ku.
Masha Allah, barka da.
Tai malam, za mu fara karanto da tambayoyin da aka turo mana kafin mu buɗe layi. Wannan bawan Allah yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Da Allah malam, ya halatta a yi a'uzu billahi a farkon sallah?
To bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, in ƙara jaddada muku a sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malamin da ya tambaya akan shin ya halatta a yi basmala ne ko ta'awuz kenan, mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim a cikin sallah.
A'udhu billahi
To da shike duniya ce take kallo, kowanne akan amsa mashi daidai gwargwadon yadda mazhabarsu take tafiya, domin ba faɗi mutum daga ina yake ba.
Na'am.
To a mazhabar Hanabila, Hanafiya, sunna ce da mazhaban Hanafiya da Shafi'iyya da kuma Hanabila, dukansu sunna ce mutum ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A mazhaban Malikiya makaruhi ne mutum ya fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Karatun da zai yi a sirrance ne ko a bayyane, sai dai idan yana wannan a sallan farilla kenan. Amma a sallan nafila to mustahabbi ne mutum ya yi ta Amma zai asirta shi, kuma makaruhi ne mutum ya bayyana. To a mazhaban Shafi'iya su da yake da basmala ita yanki ne na surat na karatun Fatiha, ba ma a magana akan wannan, ita dole ne kawai. Dole in ana yi a bayyane ka karanta ta Bismillahir Rahmanir Rahim a bayyane, in ana yi a ɓoye kuma ka yi ta a ɓoye, in baka yi ba ma baka da sallah. To amma mazhaban Malikiya ta sha bamban da shauran mazhabobi akan waɗannan, dan su a du'aul istifta a wurin su makaruhi ne, ba a yi, mutum ya yi amma ba laifi. Saboda haka batun ja'izi ne, eh, ja'izi ne, ya halatta mutum ya yi. Ga yadda tafasil ɗin yake: idan a nafila ne za ka yi mutlaƙan, idan kuma a farilla ne, in a Malikiya mutum yake, to ba zai yi ta ba, zai je kai tsaye kawai zuwa ga Suratul Fatiha ya fara karatun shi kai tsaye.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi, da fatan mai wannan tambaya ya ji amsar tambayarsa. Sai tambayar mu ta gaba take ce, assalamu alaikum, wannan tambayar ta zamantakewa ce. Ta ce, assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi. Malam, sakamakon shaye-shayen da mijina yake yi, yana cutar da ni, hatta numfashinsa ba na son na ji. Hakan ya sa ba na kwana tare da shi. Na ƙaurace masa tsawon watanni kuma ya ƙi dainawa. Shin me ya hukuncin haka malam, ƙaurace wanda kai masa saboda cutar?
To, bismillahir rahmanir rahim. A wannan baiwar Allah, jarrabawa ne Allah ya jarrabe ta da shi, kuma Allah maɗaukin sarki yakan jarrabi bawansa da abubuwa daban-daban, ba sai ya gaya maka ga hanyar da zai jarrabe ki ba.
Na'am.
Ɗayan biyu ne: ko dai lokacin da ya aure ta yana yin, yana sha, amma lokacin tunda tana ƙaunan shi bata gano wannan ba, ko kuma ya ɓoye mata har sai da aka yi auren sannan ta fahimta. To dole dai akwai wakilai tsakaninsu, yana da iyaye, tana da iyaye. In dai yana shaye-shayen abin da ya zama matsala ne, ta yi ƙoƙari na farko tukunna ta mishi nasiha, ta nuna mishi illan wannan abubuwan. Idan ta yi ƙoƙarinta ta ga abin ya ci tura, to sai a kai ga magabata. In akwai wasu malamai da yake jin nauyinsu, yake jin maganarsu, to ta je ta gaya malaman, su suka fi hanyoyin da su zo su gaya mishi. Idan abin ya faskara, to ta gaya iyaye, to iyayen za su kira shi su mishi faɗa da shauransu. Amma ta sani cewa duk abin da za ta yi, ta sa niyyanta cewa za ta iya gyara shi. Idan ta sa ta ƙudirce kuma tana roƙa masa Allah duk lokacin da ta yi sallah, kuma tana iya ƙoƙarinta, watakila sai ya gyaru a hannunta. So da dama mata suka
Amma malam a nan, afwan, a nan akwai yanki na biyu cikin tambayar ta take cewa hakan ya sa na ji ina son rabuwa da shi, sai in ringa jin cewa idan na mutu ban yi wani auren ba kamar na yi asarar aure, sakamakon cewa tana tare da shi tana cutuwa.
Na'am. To wannan ai da mutuwa da rayuwa dukan Allah ne. Saboda haka abin da ake cewa shine idan mutum yana ibada, yana bautawa Allah maɗaukin sarki, iya ƙoƙarinta za ta yi, ba ta san menene ina ne alkhairin yake ba. Idan ta tsaya li an yi hadiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. In ita shiryayya ce kuma tana ganin cewa za ta iya iya ƙoƙarinta ta ga ta shiryar da mijinta, to ya fi ta yi gurin cewa ta rabu da shi ɗin. Ta tsaya sosai tsayin daka da addu'a da nasihu da abubuwa da hikima na mata da sauransu, har Allah ya shirya da shi. Idan kuma Allah bai shirya da shi ba, ta ci gaba da wannan, sai ta ci gaba da shawarar da na bata shine ta samu waliyansu da wakilinsa ko kuma iyayenta da iyayensa su zauna, ta gaya musu ƙiri-ƙiri ga abubuwan da ke faruwa kuma tana cutarwa. Sannan likitoci, za ta iya zuwa ta ɗauke shi su tafi wajen likitoci a gaya masa wannan abin, irin cutar da ita da yake da cutar da shi kanshi da yake yi. Wannan shi ma zai taimaka musu wajen a samu. Amma ban ba ta shawaran abin da take yunkurin ta yi.
Na'am.
Batun kuma idan ta mutu ba ta yi aure ba kamar ba ta yi aure ba, wannan ita ce take kaddara wa kanta haka. Don ba mamaki watakila sun aihu ma tare da mijin.
Tana jin ba ta jin daɗin auren, ba ta yi roman da zuman auren ba, shi yasa take jin cewa kamar cikin hasara take rayuwa.
To ta yi addu'a, ta yi addu'a, ta yi addu'a, ta kuma himmatu da gyara shi, sai su zo su koma ta je ta yi kamar yau aka ɗaura musu aure.
Na'am. Na'am.
Babu komai. Ba ta ganin tarihin Zulaikha da Annabi Yusuf? A lokacin da ba ta da imani, da ba ta yi imani da Allah ba, ai kaga fasikanci take ta nema. A lokacin da imani ya ratsa ta kuma ita ma manta da Annabi Yusuf, ta ci gaba da ibadunta da shauransu. To haka ne, babu komai.
Ta ci gaba da yin addu'a, sannan kuma ta bi shawarwarin da aka gaya mata.
Amma malam, wajen ɓangaren ƙauracewan da take masa, tunda ta ce ba ta son ma ta ji numfashinsa. Kenan nan za ta ƙaurace masa wajen kwanciya da sauransu.
Haka ne.
Shi ɗin za ta ci gaba da yi ko kuwa za ta yi haƙuri ta ringa haka nan da dai kar ta shiga cikin sabon masa?
Yana daga cikin ƙa'idan aure ai dama maganan ƙauracewa bai taso ba. Domin idan ta ƙaurace mishi, dan shi abin da yake laifin shi daban. Ita kuma ƙaurace da za ta yi shi ma laifi ne. To kuma laifin nan da za ta yi shi ma tana da nata laifin. Saboda haka ba dama in tana cutuwa, amma duk da haka ai aure ne tsakaninsu.
Tana cutuwa.
Tun daga hanyoyin da aka ce ta bi, ta bi wa'annan hanyoyin tukunna.
Na'am.
Ai shi ma namiji an ce ga hanyoyi da zai bi kafin ya ƙaurace wa
Matar tashi.
matarsa. To shi namiji shari'a ta ce ga inda za a ƙaurace masa, zai ƙaurace wa matar shi, amma ita mace ba a ce ga inda za ta ƙaurace wa mijinta ba. Saboda haka idan wannan abin yana cutar da ita, sai ta kai ƙaran shi wajen iyaye, a zauna a tattauna. To su ne za su masu ruwa da tsaki a cikin lamarin, su ne za su ga me ya kamata a yi.
Na'am.
In kuma abin ya faskara, sai ta je ga hukuma, ta je wajen alkali, ta gaya mishi. Alkali shi zai kira shi ya ja kunnensa. In ya ja kunnensa, in ya ga alaman za ta kubuce mishi, to kaga sai ya daina abin da yake yi.
Allah ya saka alkhairi malam. Sai mai tambayar mu ta gaba daga ƙasar Kamaru take ce, assalamu alaikum malam. Da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Tambaya ta akan jinin haila ne. Idan mutum ya yi haila bayan sati 2 sai jinin ya dawo masa, to malam shi ma jinin haila ne?
To ya dangana da yadda ita mai hailan ta samu kanta. Dukkan haila a cikin ɓangaren jinin haila, a dukkan mazhabobi da muke da shi, babu mazhaban da ta yi bincike na kwakwa irin mazhaban Malikiya. Saboda haka suka tsara idan jinin ta yi guda nawa ne, in ya yanke ya sake dawowa ta ƙara kwana 3, ta ƙara kwana 3, haka za ta yi har ya kai kwana 15. Idan tsakanin ba ta yi ya kai kwana 15 ba, to wannan jini na haila ne, na al'ada ne. Sai ta lissafa shi a cikin al'ada, ta daina sallah, ta daina in tana azumi ta yanke, ta ci gaba da zama haka har lokacin da ya ɗauke.
Na'am.
Sannan kuma amma in ya wuce kwana 15, to shi kenan wannan jini ya zama na cuta ne, ta yi wanka ta ci gaba da ibadarta. Wallahu alam.
Jinin istihada kenan. Sai tambayar mu ta yau take cewa wani bawan Allah ya ce mace ce aka yi mata fyaɗe sai ta yi ciki, shin za a iya zubar da wannan cikin bayan shiga ta hanyar ta zaci?
Subhanallah. Na farko idan fyaɗe aka mata, wannan an mata fin ƙarfi ne, kaga ba laifinta ba ne.
Na'am.
Saboda haka kowa ma zai iya sanin cewa wannan baiwar Allah an mata fyaɗe ne. Saboda haka cikin nan ba za ta zubar da shi ba. Ai shi ɗan da yake cikin cikinta ai bai da laifi. Me ya laifin shi? Saboda haka ta yi haƙuri har ta haife wannan yaro, kuma ba za a ayyara ta, wato a muzanta ta da wannan yaron ba, domin kowa ma zai iya faruwa da shi. Saboda haka ɗa dai nata ne, saboda haka kuma yana da gadonta. Ta rene shi, wataƙila Allah ya sa ya zama mutumin kirki, ya zama salihi, ya zo ya yaƙi waɗanda suke irin waɗannan abubuwa.
Na'am.
So maganan ta zubar da ciki, ta kashe shi kenan. To saboda haka wancan da ya mata fyaɗe ya yi laifi, ko ba ka ba?
Na'am.
Ita kuma ta yi laifin kisan kai, bai kamata ba.
Na'am. A nan wani lokaci na san saboda tsoron irin al'ummarmu, idan irin haka ta faru za ga cewa akwai tsangwama, akwai nuna ƙyashi ga mutum, watakila shi yasa take son ta ji cewa ya kamata ta zubar da wannan ciki. A su ko mutane al'umma me za ta abun.
Eh to, abin da mutum zai ji yana ji daban, abin da shari'a kuma ta zo da shi daban.
Na'am.
Saboda haka ko da yaushe idan mutum abin da ran shi yake so ne ko abin da yake kyamata ne, ai ba za a yi addini ba. Saboda haka abin da shari'a ta lizimta kenan. Na farko an sanya cewa wannan abin da aka yi mata bai zama mata abin kunya ba a shar'ance, an fi ƙarfinta ne, haka ne ko? Na biyu kuma shi yaron da ya zo na cikin nata ba shi da wani laifi. Saboda haka wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan.
Yaj'al lahu makhraja.
Idan ta ji tsoron Allah sai Allah ya kawo mata mafita, ba ma wanda sai Allah ya mantar da abin ma kwakwalwar mutane. Sannan kuma an gani ya dace, Allah sarki, wancan lokaci kaza an mata fyaɗe, yanzu mata nawa ake musu fyaɗe? Da yawa suna fitowa ma hatta a gidan talabijin su ce an tare su an musu fyaɗe, an musu musamman wannan bala'in da ya zo na yanzu. Sai ka ji mata ta ce maza goyon guda 10 a rana ɗaya sun kwanta da ita, saboda masifa da Allah ya jefa mutane a ciki saboda halayensu da suka yi na saɓa wa Allah.
Astaghfirullah.
Saboda haka ba wani abu ba ne, kar ta kuskura ta ce za ta kashe wannan yaron. Wa izal wannan zai zama za faɗa wa izal ma'udatu su'ilat.
Wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat.
Idan aka jiran tashin kiyama ya ce to wannan babarsa ce, gashi kuma ta kashe shi. Aka tambaye ta me ya miki ka kashe shi? To wani amsa ta bar wa Allah. So ta yi haƙuri Ta ci gaba da addu'a, sannan kuma a ci gaba da kiyayewa kar Allah ya sa ta dinga faɗa, ta sake faɗa cikin irin wannan, kan wani zuriyan ta faɗa cikin irin wannan hali.
Na'am. Amma akwai wata tambaya da za ta iya zo mai kallo zai iya cewa to kun ce tunda an nuna an fi ƙarfinta ne, to wanda suka yi tare da yardan juna kenan ita za ta iya zubarwa.
Na'am.
Amma bari mu karɓi wani kallaye sai mu sake dawo.
Na'am.
Assalamu alaikum. Abba daga Najeriya, muna marhabin da kai Malam Abba.
To ina jin ku nima.
Bismillah Malam Abba. Daga ina a Najeriya?
Daga garin Kano.
Masha Allah. Bismillah.
Yawa, ina wa malam barka da zuwa.
Barka Malam Abba.
Yana jin ka, yana jin ka.
Yawa, wallahi malam, abubuwa guda uku ne nake so in yi magana a kansu wanda kuma su suka dame ni.
Bismillah.
Malam, na farko dai, wai wanda ya kashe mutum da ganganci, akwai wani abu da zai Allah ya iya yafe masa? Domin hakan ta faru a kaina ne. An kashe matata da 'yata. To kuma wai sai nake jin cewar wai akwai abin da za a iya yi Allah ya yafe musu wannan abin da suka yi.
Subhanallah.
To shine abin ya ɗan yi min nauyi, na ce bari in tambaya.
Na'am.
Sai sannan kuma dan Allah malam, su a gaya mana abin da zan yi akan makiya ko mahassada wanda ba za su iya cin min akan komai ba.
Na'am. Sai na uku.
Wannan shine matsala na malam. Ina fatan Allah kuma da kai lafiya.
To masha. Insha Allah.
Mun gode Malam Abba, Allah ya saka alkhairi.
Allah ya saka alkhairi kuma Allah ya gafarta wa ita matar da 'ya'yan da aka kashe su.
Insha Allah za ka ji bayani. Amin amin. Da yayin da aka kashe. Malam, kafin mu dawo akan tambayoyin Malam Abba.
Na'am.
Sai kun faɗa cewa wanda aka yi fyaɗe kuma an nuna an yi mata fin ƙarfi.
An yi masa fin ƙarfi. To wanda suka yarda da yarjejeniya suka yi za su iya kashewa?
Na'am. Cewa ta iya abinta. Eh. Eh.
Sannan sun yi laifi akan laifi kenan. Saboda na farko yin zinan haramun ne, sannan na biyu kisan kan kuma haramun ne.
Na'am.
To laifi akan laifi kenan. Babu mafhumi a cikin maganar cewa wancan tunda fin ƙarfi ne aka yi da sauransu, to wannan tunda ba fin ƙarfi ba ne su za su iya zubarwa. Ai su min babu aula su zama ba su kashe wannan ran ba, domin su da yardan su suka yi, sun san kuma hakan zai iya faruwa.
Ya faru.
So saboda haka abin da ya kamata su yi shine su tuba wa Allah maɗaukin sarki. Sannan kuma ɗan ba na wannan mutumin ba ne, nata ne dai kamar yadda wancan ya zama.
Na'am.
Kuma wannan za su iya in an gama, maimakon su zauna su yi ɓarna sai su je su jin ta aihu sai ta je su ɗaura aure su ci gaba da zaman su. Wannan ɗa dai zai gaji uwarsa amma ba zai gaji uban ba dan bai da uba a shar'ance.
Zai gaji uban. Na'am.
Yauwa, amma mu yanzu saboda gurɓacewar lamari sai kaga mutum ya zo sun yi zina da mace ta haihu, sai ya zo ya ce ɗansa ne, kuma ya ikirarin ɗansa ne, kuma a bashi ɗan, kuma har ya ci gaba da renon shi da a zuwa su yi ta rikici da ‘ya'yansa na asali lokacin da aka zo mutum gado ko wani abu ya faru.
A yi ta ja in ja.
Wannan duka rashin tsoron Allah ne da kuma cire kunya da aka yi a cikin zukatan mutane. Abu ne wanda ake a ɓoye sai ya zama cewa yanzu har ma mutum yana ikirari ya zo ya fito ya faɗa. So wannan yana nuna mana duniya ta zo ƙarshe, sai dai Allah ya kiyashe mu ya kiyaye zuriyar mu.
Amin ya rabbal alamin. Tai malam, akwai tambayar da za mu karanta yanzu, shi ma Malam Abba kusan ya yi makamancin irin ta biyu, wanda wannan bawan Allah yake cewa yana son da Allah malam a faɗa masa maganin mahassada. Amma kafin mu amsa wannan tambayar bari mu karɓa wannan kalla. Assalamu alaikum Malam Dauda daga Najeriya, muna marhabin da kai. Daga ina a Najeriya Malam Dauda?
Na daga Borno ne.
Daga Borno, masha Allah.
Allah ya kare mana Borno.
Amin amin.
Amin.
Bismillah Malam Dauda.
Na'am, tambaya na guda biyu ne.
Eh, bismillah.
Tambaya na farko, ina tambaya ne da kan abokina ne aka yi aurensa. Na'am, sai kasance auren kamun a yi auren an samu ciki. To amma sai dai kasance kuma kamar irin ana jin kunyan tona asirin abin da ya faru shine aka yi auren akan cikin. To daga baya abun yana damuna, shi nake so a mun fatawa kai ko ya halatta wannan auren. Sai kuma na biyu,
Na'am.
wanda ba a haife shi a aure ba ya halatta ya ci gado? Kamar ɗan shege kenan.
Za ka ji bayani insha Allah. Duk da malam ya ɗan yi magana akan shi.
Na'am, jazakallah khairan, Allah ya saka.
Za ka ji bayani. To mun gode Malam Dawud.
To Allah ya saka alkhairi.
Muna gaida mutanen Borno gaba ɗaya. Malam Abba yana cewa tambayar shi ta farko, amma bari mu yi ta biyu ɗin nan tunda tana da alaƙa da waccan tambayar da aka turo.
Na'am.
Ya ce yana son faɗa mashi maganin mahassada da kuma ta yadda ba za su iya kamo shi ba a harkokin da yake yi na.
Haka ne. To na farko dai Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana ƙarara a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Akwai addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lizimce su, kuma duk lokacin da mutum ya lizimci wa'annan Allah yana kare su. Su ne ƙul a'uzai guda biyun nan, ƙul a'udhu bi rabbil falaq da ƙul a'udhu bi rabbin nas.
Ma'awizatain.
Saboda haka ƙul a'udhu bi rabbil falaq da ƙul a'udhu bi rabbin nas ba ƙaramin makami ne da garkuwa da ke kare wato ɗan adam daga dukkan sharri na kowane irin makhluki da Allah ya halitta ba. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai taɓa kwanciya ya bacci ba daidai da rana ɗaya sai ya karanta su daga kulhuwa da falaki da nasi, ya shafe dukkan inda hannunsa zai kai a jikinsa sai ya yi su sau uku. Saboda haka yana da kyau mutum ya lizimci waɗannan addu'o'i, ya ƙara da addu'o'in da ake yi, azkar da ake yi na safiya da maraice. So duk lokacin da mutum ya lizimci waɗannan kuma shi kanshi ya yadda da yake yi Allah zai kare shi, kuma ya bi ƙa'idoji na addu'o'in, Allah yana amsawa. To insha Allah ta'ala duk abin da aka yi masa sai dai bayan ya wuce ji labarin cewa an kai mishi fari, an yi kaza, an yi kaza.
Na'am. Ya salam.
Yawa, amma dole shar'i na addu'a dole ne mutum ya zama yana cin halaliyarsa, ya zama yana kare kanshi daga wasu abubuwa. Allah maɗaukin sarki zai amsa. Saboda haka wannan ba wata addu'a da za a gaya maka wacce suke wa'annan da suka wuce wa'annan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar masa daga fauqa saba samawat don ya dinga karanta su don ya samu garkuwa a jikin shi.
Na'am. Nan dai abun nan lizimta azkar musamman sawal Musa suna da muhimmanci sosai.
Mutum ya lizimci addu'o'i ba wai ka ce wani ya maka ba, kai ka lizimci kayanka.
Eh. Na'am.
Yawwa, ka ci gaba da yi a koda yaushe, safiya da maraice, da kuma in mutum zai kwanta.
Na'am.
Haka in mutum zai fita daga gida akwai addu'o'i da mutum yake yi wanda mutum zai yi ya karanta.
Ya salam. Ko ina kasuwa da sauransu na fita gida duk.
Yawwa, haka mutum zai shiga kasuwa, musamman na fita daga gida ɗin nan yana da muhimmanci. Mutum ya koye su, ya iya su, kuma ya zama ya lizimta kan shi duk lokacin da zai fita ya ga ya karanta su.
Na'am.
Allah zai kare shi.
Allah ya saka alkhairi. Musamman yanzu zamanin waya a hannu, ko da a cikin waya ne zai iya sauke su in ya buɗe sai ya karanta in bai haddace ba.
Zai iya karanta, zai karanta. Haka ne. In mutum yawanci karanta, gashi ma na ga misali Afirka TV ko da yaushe sukan sanya addu'o'in nan na safiya da maraice. To yawan jin su ma zai sa mutum ya haddace.
Eh, ƙwarai. Ƙwarai.
Balantana kuma gashi nan a rubuce, gashi an karanta su kuma mutum zai iya ji su.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Malam, sai tambayan Malam Abba wanda yake cewa shin wanda ya yi kisa da gangan, shin ana Allah zai gafarta mishi? Ya faɗi cewa kusan abun yana damun saboda an kashe matarsa da 'yarsa.
Abin yana damun shi, an kashe masa matarsa da 'ya'yansa da sauransu. To Malam Abba, gafara ta Allah ce, kuma kisan kai da gangan wato aya ayoyi ne guda biyu.
Ga abin da ke faru.
Aya na ta farko, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam, har zuwa ƙarshe. Duk wanda ya kashe mumini da gangan, wato sakamakonsa wutar jahannama har abadan abidina, wato zai dawwama a cikin wuta da shauransu. To wannan aya kenan da Allah ya yi bayani akan wannan. Sai kuma Allah maɗaukin sarki yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
La yaghfiru an yushraka bihi.
Allah baya wato saurawa ko ya yafe wa wani wanda ya haɗa shirka da shi, ya haɗa shi da wani ko ta kowane irin hanya, amma yana gafartawa koma bayan wannan. Saboda haka idan kisan kai ai kaga ba shirka ba ne. To idan ko ba shirka ba ne, idan mutum ya tuba taubatan nasuha, Allah maɗaukin sarki zai gafarta masa. Amma ina haƙƙin shi wanda aka kashe, wannan kuma ya koma ga Allah maɗaukin sarki, shi ya san yadda zai sakawa. Inda kuma za mu gane wannan, ai za ka ga cewa Allah yana yafewa ɗin, kamar mutumin da ya zo ya kakkashe mutane, an yaƙi da shi lokacin shi bai musulmi ba ne, ya kakkashe sahabbai kamar wanda ya kashe Hamza. Ka gani daga baya ya zo ya musulunta.
Na'am. Ƙwarai.
To saboda haka musulunci kuma ya shafe duk wani abu wanda yake jibu ma qablahu, duk wani abu da mutum ya yi.
Yajibu ma qablahu.
To kai farin cikin da za ka yi shine iyalanka an kashe su ne.
Wa man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi ba tare da wani alhaki na shari'a wanda shari'a ce ta yanke masa hukunci aka kashe shi ba, to wannan shahidi ne. To kaga 'ya'yanka da matarka duka shahidai ne. Shahidai kuma suna da wani alfarma da Allah yake musu wanda ba kowa yake mishi ba. Duk da shahidai daraja daraja ne, amma dai wanda aka kashe shi, shi ma shahidi ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka na farko muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya karɓi shahadan waɗannan iyalai naka kuma ya sa su zama hanyar tsiranka.
Amin.
Na biyu kuma kai ta roƙon Allah maɗaukin sarki ya kai ya kare ka, kar ya zama kai ka sa hannunka ka kashe wani, ka zama kai aka kashe ba kai ka kashe ba.
Na'am.
Saboda haka duk lokacin da mutum ya samu kan sha irin wannan, sai mai ga al'amarin shi ga Allah maɗaukin sarki, sai ya zama alkhairi gare ka, alkhairi gare su.
Na'am.
In Allah ya ce ya yafe mishi, kai ba ruwanka, wannan tsakanin shi ne da Ubangiji, shi kuma Allah ya san me zai maka.
Na'am.
Haka kai ma idan aka kashe maka wani, ko da kirikiri wani mutum ya zo kashe maka wani, sai ka ce ka yafe, ai kaga Allah ya ce to akwai kuta goma shi kuma da zai maka.
Kenan a shi nan a nan shi zai iya cewa ya yafe mu wannan da suka masa kisan masana.
Eh, in ya ga dama zai ce ya shi kadai ne mai haƙƙin, sai ya ce ya yafe din, sai ya ce ya yafe. Amma kaga shi yana magana ne akan abin yana damun shi, kuma ma ya ma za a ce wanda ya kashe wani kuma Allah zai yafe mishi.
Yana damun shi. Ganin kamar ba za a yafe.
To wannan ba a shiga tsakanin Allah maɗaukin sarki da bawansa.
Bawansa.
Kaga mutum da ya kashe mutane 99, ko ba haka ba ne?
99.
Ya kashe mutum 99, ya zo ya tambayi wani wanda yake ana ganin shi kamar malami ne, ba malami ba ne amma mai ibada ne.
Ya zo neman
Ya ce mishi a'a, ba da za ka kashe wannan Allah ya yafe maka. Ya ce to bari in haɗa da kai. Ya gama da shi ya zama na 100.
Sai cika 100 kenan.
Amma da yake da gaske yake yi, da ya tuba sai Allah ya yafe mishi din, kuma ya karɓi ran shi yana mummuni.
Na'am.
Saboda haka kar ka damu, tsakanin bawa da ubangijin shi ba a shiga. Kai dai ka yi fata Allah maɗaukin sarki ya sa su shiga aljanna, kai ma Allah ya shigar da kai aljanna. In ka shiga aljanna kowa ma ya je ya tsaye shi da zai mana. Saboda haka Malam Abba, muna taya ka bakin ciki da alhini, kuma muna maka ta'aziyya na wannan ya mata naka da 'ya'ya naka da aka kashe su.
Jaje.
Kuma kamar yadda kake gani masu kisan nan wasu suna rai cewa su musulmai ne, yawancinsu ba musulmai ba ne, ko kuma musuluncinsu a fatar baki ne, bai shiga zuciyarsu ba. Saboda haka za su kashe kowa ma, su kashe musulmi, su kashe wanda ba musulmi ba. Wannan kuma duka kamar yadda muka faɗa bala'i ne kaɗan kaɗan muke jawowa har Allah maɗaukin sarki ya dawo mana da masifar ta dawo kanmu. Muna roƙon Allah ya kare mu ya kuma kare zuriyarmu.
Insha Allah za mu zo a ƙarshen lokaci a yi addu'o'i akan wannan abubuwa da suke faruwa. Sai Malam Dawud daga Borno, Najeriya yake cewa abokin shi ne zai yi aure, to sai ya zamanto auren da aka yi ita wadda zai auren ta samu ciki kafin ta yi auren. To yake tambayar hukuncin wannan auren da ta yi.
To ai ya dangana cikin da ta samu na waye.
To malam, ina ga kafin ku amsa wannan tambaya za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci insha Allah sai.
To bismillah. Masha Allah.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci. Kar ku yi nisa gaban akwatin talabijin ɗinku sai mun dawo.
Musulunci masu haske gari, kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.